Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Kotun Koli ta Najeriya ta dakatar da sabon tsarin soke amfani da tsofaffin takardun kuɗin naira na wucin gadi har lokacin da aka ji karar da gwamnonin APC suka shigar. Bayan hukuncin kotun, gwamnan jihar Jigawa Abubakar Badaru ya bayyana wa wakilin Umar Faruk Musa mahimmancin wannan hukuncin, inda yake cewa:
Duk mai kuɗi a banki yanzu zai iya karɓar kuɗinsa. Sun kyauta da suka yi haka, saboda gaskiya talaka da masu ƙananan kasuwanci suna cikin wani hali. So alhamdulillah, ya yi kyau, tun da kamar sun ce a koma yanda ake da kafin maganar kirkiro wannan sabbin kuɗin. Don haka ne kaga za a koma dokar da mai tun zai iya shiga banki a bashi miliyan 5, an yadda kamfani za su iya ɗaukar miliyan 10 kenan, an yadda. To in aka ci gaba da wannan zuwa kwana kaɗan, da yardar Ubangiji abin zai sauke.
To amma ai ana kukan dai har yanzu sababbin kuɗin ba su isa da za su gamsar da 'yan ƙasa ba. Ya za a yi kenan tun da tsofaffin kuɗin babban banki ya riga ya karɓi akalla tiriliyan 2 daga hannun 'yan ƙasa?
To ko dai ya fito da sababbin da yawa, ko kuma a dawo da tsofaffin a haɗa ba mutane su ci gaba da rayuwarsu har zuwa lokacin da za a samu sababbin su wadata. Domin tattalin arzikin mutane yana lalacewa kullum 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 saboda rashin kuɗi. Ku zagaya ku tambayi masu sana'a, ku ji abin da suke cewa. Wanda ya saba cinikin miliyan 1 ya dawo sai ya sa a sai cinikin 500,000 ko 50,000 ma wanda baya yi mai cinikin miliyan 1. So kaga abubuwan duka sun tsaya. To amma da wannan abin da Supreme Court ta yi, da har bankunan sun yarda mutane su ɗauki kuɗinsu su ci gaba da sana'o'insu, to kaga alhamdulillah kenan, komai cikin ƙaramin lokaci zai koma daidai, a ci gaba da sana'o'i. Kuma Allah ya taimaki wanda suka yi asarar jarinsu, Allah ya ba su taimako da za su dawo da jarinsu, su dawo da sana'o'insu.
Gwamnan jihar Jigawa kenan Abubakar Badaru a tattaunawa da ne da shi a Abuja. A waje ɗaya, gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari shi ma ya yi tsokaci dangane da wannan al'amarin, inda yake cewa:
In ka ƙara lokaci, matsayin masu buga kuɗin ba kuɗin ba su buga ba, ko ba su da su, ko ba su iya bugawa. To ba ana na gidan jiya ba, an ƙara a ce ma kai shi zuwa baɗi sai ba buga kuɗin ba. Triliyan nawa suka ansa hannun mutane? Su nawa suka bugawa da za su ba mutane? Ba cewa aka yi sun anshi tiriliyan 2 ba su yi printing tiriliyan 2. No, ba wanda ya ce haka. Amma dai baka ansa biliyan 300 ka ce wai to ya zaka yi da mai albashi da mai kosai?
Yanzu bayan wannan umarni ko hukuncin kotun koli, kana jin za a dawo babban bankin ya maido da tsoffin kuɗaɗen da ya karɓa, ko ya kake ganin za
To ya maido su? Yanzu an riga kwakwalwar mutane ta koma cewa wani ka bai tsohon kuɗin bai ansa, bai ansa. Yanzu halin da muke ciki kenan a kasuwanni da wasu gidajen mai, cewa an kai sai ya ka bar tsohon kuɗi ba ansa. Yana shi ma ɗaya daga cikin matsalolin da ke saboda ba a yi wa mutane cikakken bayanin da ya gamshe su ba wanda za su bi abin nan. Babu wato abin da ake wa sensitization, wayar da kan mutane akan al'amarin. Kamar ce abu ya zo gaga.
To amma me mafita? Domin na ga alamar ana koke-koke cewa wannan.
Mafita a yi a sifirintin kuɗi ya kasance wa'annan ƙauyuka da kasuwannin ƙauyuka an yi sabisin nasu.
Gwamnan jihar Katsina kenan Aminu Bello Masari a tattauna da ne da shi a Abuja. Umar Faruk Musa, Muryar Amurka, a Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.